Ya ‘yan uwa musulmi, yana daga cikin nau'ika na zantuka da ya kamata mu kiyaye su, mu nesantar da kawunan mu gabarinsu, mu tabbatar harshen mu baya furta su. Abu na farko, alqawlu ala Allah bila ilmi, faɗin zance bisa ga jahilci game da Ubangiji. Wannan ma'ana ce mai faɗin gaske. Yana shiga cikin wannan ma'ana jingina ma Allah ɗa irin yadda Yahudu suka yi, wa qalat al-yahudu Uzayr ibn Allah, da jingina ma Allah ɗa irin wanda Nasara suka yi, wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah. Qalat al-yahudu Uzayr ibn Allah wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah. Yana daga cikin wannan jingina ma Allah abokin tarayya, ko cikin sunayensa, ko cikin siffofinsa, ko wajen yi masa bauta. Yana daga cikin wannan raɗa ma Allah sunan da bai raɗa wa kansa shi ba cikin littafinsa ko ta harshen manzon sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin wannan siffanta Allah da siffar da ba shi ya siffanta kansa da ita ba, da siffar da bata gangaro a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Duk wannan yana cikin alqawlu ala Allah bila ilmin, faɗi game da Ubangiji bisa jahilci, jingina masa da, jingina masa mata, jingina masa kishiya, sa masa abokin tarayya, raɗa masa sunan da babu shi cikin Qur'ani ko hadisi, siffanta shi da siffar da babu ita a cikin Alqur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki ya ce, qul inna ma harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batana wal ithma wal baghy bighayri al-haqq wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultanan wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun. Kace da su, lallai Ubangiji na ya haramta abin da ake kira alfawahish, ayyuka na barna, kamar zina, kamar shan giya, kamar caca, kamar luwaɗi, kamar mace ta nemi mace, duk alfawahish ne na zahiri da na ɓoye, duk Allah ya haramta. Wal isma wal baghy bi ghairi al, haka dukkan aiki na zunubi, haka dukkan wani zalunci da ta'addanci da wani zai wa wani game da dukiyarsa ko game da jikinsa ko game da mutuncinsa. Wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultanan, haka shirka da Allah, sanya masa kishiya. Sannan na ƙarshe, wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun, haka jingina ma Allah irin abin da baku sani ba. Dukkan wannan yana daga cikin abin da Allah madaukakin sarki ya haramta. Ibn al-Qayyim ya ce an fara da na ƙasa ƙasa wajen girma, sannan mai bi masa, sannan mai bi masa, na ƙarshen da aka kawo shi yafi kowanne muni, shine faɗawa Allah maganar da ba ta da kan gado. Ka faɗi magana game da Ubangiji bisa ga jahilci, muninsa ya fi munin shirka, muninsa ya fi munin zina, ya fi munin luwaɗi, ya fi munin dukkan wata kaba'ira da ka sani. Da haka ya kamata mu kiyaye harsunanmu. Yana daga cikin wannan halacci ko haramci, ka ce abu kaza halal ne baka da dalili, ko ka ce haram ne baka da dalili. Fatawa bisa ga jahilci, shar'anta wani abu da da'awar shar'antuwarsa ko yana da falala, baka da Qur'ani ko hadisi da ya tabbatar maka da shi. Allah ce wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhib hadha halalun wa hadha haram litaftaru ala Allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun mata'un qalilun wa lahum azabun alim. Da haka dukan waɗannan ababai ne waɗanda sa iya shiga faɗin faɗin Allah ta'ala wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Sannan yana daga cikin wannan dukkan wata bid'a, kamar yadda Ibn Kasir ya faɗa, dukkan wata bid'a da mutum zai kago wadda baya da madogara a shar'ance, dukkan wani halacci ko haramci haka kawai mutum da ra'ayinsa da sha'awarsa ta zuci ba tare da kwakwaran dalili ba a Qur'ani ko hadisi. Haka kuma izgili da addini, haka kuma wargi da addini, ko izgili ga wata koyarwa ta addini din, ko yin wargi da wani wanda aka san mai ƙoƙarin aiwatar da addini ne, ko ƙoƙarin cin gyaran Allah ko cin gyaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faɗin wannan da baka shine mafi munin zance na ƙarya, sai aka haɗa shi da bautar gunki a cikin aya ɗaya. Fajtanibu rijsa min al-awthani wajtanibu qawla zur. Ku nisanci najasa da dattin da ke cikin bautar gumaka, haka kuma ku nisanci dattin da ke cikin magana ta ƙarya. Wannan haramun ne cikin addinin musulunci.